Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Za mu ba da waɗansu tambayoyin da aka yi amsoshinsu. Mutane da yawa sun yi tambaya, amma kafin nan muna buƙata wajen ku, inda kuka gani an rubuta da jakin nan s'abonner kenan, sai ku danna ya ba mu abonné, shi muke buƙata. Ƙararrawan nan kuma ku danna shi, like ne ake ni shi ma ku danna shi, da kuma in kuna da commentaire sai ku yi, ku ce masha Allah ko ilal liqa ko ilal wara, abubuwa da abin da ya dace duka kuna ko kun ji daɗin abun shine za ku ba da. To cikin tambayoyin wanda ya tambaya na farko shine Malam Sunusi daga Kwara Kano, ya ce yaya ne mutumin da bai da lafiya cikin azumin ya je azumi, in ya fidda a abinci na aje azumi, in ya warke yaya ne yana rama azumin? To rashin lafiya iri biyu ne, kamar daktorori sun tabbata rashin lafiyan naka wannan kana iya ka warke, kenan a nan ba abincin da za ka fidda, kawai azumin ne za ka rama lokacin da ka warke. Amma in ya zamanto ka warke baka fidda ba abincin nan har wani azumi ya zo, kenan bayan azumi kuma za ka rama azumin, kuma za ka fidda abinci wanda za a ba masakin. Amma in ya zamanto rashin lahiyan naka doktorori sun tabbata baka warke har ka fidda abinci ko na azumi nawa ne, kuma daga baya Allah ya sa ka warke, kenan babu wani ramuwan azumi, tunda an ce baka warke ya tukunnan ka fidda abincin ka ba da. Kuma akwai Malam Tari akan azumi, shi ma ya yi tambaya, ya ce mace ce ana bin ta azumi guda, kuma har ta kuma bai ta rama ba ta ɗauki ciki, kuma wani azumi ya zo ya wuce. In ya zo ya wuce gaskiya in ta rama azumin kuma za ta fidda abinci guda, in dai da gangam ne ta bari har wani azumi ya zo, in ba da gangan ba ne kawai ramuwa kaɗai za ta yi. Tambaya na biyu na Malam Tari Rabiu ya ce istinshaq, shaƙa ruwa lokacin alwala mutum bai yi shi ba ya wuce, in dai ka ƙare alwallan babu komi, tunda ba rukuni ba ne, ba faril ba wajibi ba ne, sunna ce mustahabba. Amma in cikin alwala ne, jamhur suka ce koma za ka yi, ka yi istinshaq nan kuma ka ci gaba da alwallanka, kamar yadda baka wanke fuska ba tukun nan ka wanke kafa, in ka tuna sai ka koma ka wanke fuska tukun nan kuma ka wanke hannuwa. Haka ake yi. Inda ka tsaya nan sai ka koma baya, kamar a ce ka fara alwala, ka wanke fuska, ka wanke hannu, baka kai ba kai har kafa tukunna, sai ka koma ka wanke kan. Kuma in baka wanke fuska ba ka wanke kai, sai ka koma ka wanke fuskan kuma ka koma wanke kan naka, shafa kan naka. Haka ake yi. Na farillan dole ne, in babu shi babu alwala, amma na istinshaƙin na wannan sunna ce mustahabba, inda har ka mance har ka kare alwala ka fara sallah, wannan babu komi. Mai tambaya na uku Malam Adaga Metir ya ce yaya ne hukuncin macen da aka aure ta ba a sani ba tana da ciki, bayan wata 5 ta haihu, mijin yaya ne in ya sake ta haƙƙinta za ta amsa? Eh, ana ba ta maharkinta gaba ɗaya sadakin, kuma waɗansu abubuwan da ya ba da shi ma in dai munafici ne suka mushi aka yi auren, duka mai da za a yi, tunda bai yiwuwa a ce ya kashe kuɗaɗen nashi wannan ko waɗansu abubuwa a kan banza kenan, tunda auren bai yiwu ba. Amma in ya yarda ya ce ya bari, wannan babu komi. Kuma wancan shi wanda ya mata cikin, gaskiya a neme shi a mushi uquba ko kuwa aza mushi garama don ya biya abubuwan nan da mijin nan ya ba da, a amshi wajen shi a maida ma mijin na gaske wanda auren bai yiwu ba, tunda ita ta ce da ƙarfi ne ko ya bata wani abu ne da ta sha aka yi wannan abun hali aka samu ciki, kenan ba da yardanta ba ne kuma ba da saninta ba, kenan a nan batta da laihi. Amma duk da haka tunda ta ɓoye.
Tana da cikin, a nan dole za ta maida ma mijin da ya aure ta abubuwan da suka amshi a wajen shi. Mai tambaya na huɗu, Muhammad Mustapha Ali Bukar a can Canada, ya yi tambayoyi guda uku. Tambayin shi na farko ya ce, menene hukuncin aikin avocat? Aikin avocat gaskiya asalin shi halalin ne, ja'izi ne, tunda kana neman ka amshi haƙƙin mutane ne akan wanda ba su da gaskiya, sai ka yi difa'akin shi, ka yi défendre shi. Kenan a nan shari'a ta ce yana da kyau, amma ya zamanto aikin avocat ne ko notaire ne ko juge ne, ya amshi kuɗin mutane a cikin haram, ya san mutumin bai da gaskiya, sai ya nemi takardu na banza ko hanyoyi na banza ya ce zai ƙare shi akan ƙarya, wannan haramun ne. Shi ma haka ne notaire, ko ya yi takardu na banza ko ya haɗa baki da 'yan banki ko wani abu dai don su ci kuɗin mutane, ko takarda na banza su maida shi da gaske, sai su sa valeur wanda ya yi ko kuɗin gwamnati da ake zuba musu busa ba da daidai, ko su yi ƙarya su ƙwaci kuɗin mutane, wannan shi ma haramun ne. Kuma juge shi ma wanda yake shari'a sai ya yi son rai, ko waɗansu manya suka wuce gaba suka gan shi, sai ya yi shari'a ta ƙarya, wannan duka haramun ne. Mutum in bai yi hankali ba wuta zai shi, tunda Ƙur'ani yana cewa inna Allaha ya'murukum an tuwaddul amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Kenan Allah yana cewa, Allah yana umurce mu ko yana umurci kowa da kowa don su ba da amana, in avocat ne ko notaire ne ko juge ne ko dai wane ne, in dai yana hukunci akan wani abu, ya kamata ya yi gaskiya, ya ba da amana. Kuma zai hukunci, ya yi hukunci na gaske, kar ya yi son rai ko kar ya amshi kuɗin mutane cikin haram. La takulu amwalal yatama bil batili wa tudlu biha ila. Kenan Allah yana cewa kar ku amshi kuɗin mutane don ku ci ko ku nemi waɗansu abubuwa don ku ci kuɗin mutane cikin zalunci. Wannan abin kuka yi shi kaman kun ci ma cikin ku wuta ne. Kenan makoman mutanen nan duka wanda busa yin gaskiya, gaskiya su yi hattara akan wannan abubuwan nan guda uku da muka faɗi. Avocat da notaire da juge, in ba su yi hankali ba, gaskiya ayyukansu duka abin da suke yi yawanci ƙarya ne suke yi don neman duniya da neman kuɗi. Kenan yin ayyukan nan gaskiya mutum ya yi hankali da shi, in bai yi hankali ba, gaskiya a lahira makoman shi bai da kyau. Kuma Muhammad, tambayan ka na biyu kace menene hukuncin ɗaukar bashi da intérêt a banki? Gaskiya wannan haramun ne batan Allah yana cewa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Kenan Allah ya halatta kasuwanci, ya hana a ci riba. Kenan banki gaskiya tunda bai ya ɗauki nauyin asaran da za ku yi, kawai kai in ka ba amshi kuɗi ba ruwansu da komi da kai, ka je ka faɗi ka yi wani abu. Gaskiya wannan haramun ne a ɗauki bashi a banki, tunda akwai bunuku na islamiyya wanda suna ɗaukan nauyin asaran da za ka yi cikin kasuwanci da riban da za ka samu, cikin riban ne za a raba. Amma banki haka ka ɗauki kawai su ce maka kaza, ba a san ba kana samun riba ko ba a samu, dole a ce ka biya haka. Wannan haramun ne, tunda asalin irin waɗannan abubuwan don su ci riba ne da kansu kaɗai. Amma waɗansu suna cewa bank ne na kasuwanci. Yau kasuwancin an ce a turzata ma ɗan kasuwa ne, sai ka gani ya yi asara da yawa, sai ka gani an aza mishi, sai ya ɗauki ko miliyon 50 kin nan da kake faɗi, sai ya koma miliyon 100 ma intérêt kin, kuma ya yi asara bai samu ya biya bashin nan. To ka gani kenan a nan Allah abin da bai so babu kamar zalunci. Kenan akan wannan ne gaskiya ɗauka bashi a banki in ba don ya zamanta dole ne zarura intérêt kin za ka biya, kamar a ce babu rashin lahiya ne ya matsa maka, baka iya kai komi in ba bashin ba ka ɗauka, Kuma ko wani yaronka ne zai tafi karatu, in ba da shi ba, ba inda mafita sai da wannan intérêt kin nan ne. Wannan a nan gaskiya ya zama zarura, kana iya ka ɗauka. Amma ba haka ba ne, sai ka nemi waɗansu hanyoyi da farko tukun nan ka shiga wannan. Da ɗauka bashi, in dai banki Islami ne, gaskiya in dai suna sharraɗa abin da shari'a ta faɗi, wannan babu laifi tunda ba ƙwaruwa. Amma ba haka ba ne, gaskiya ɗauka don ka sayi gida ko ka sayi mota ko ka yi wani abu, kasuwancin ma gaskiya haramun ne in dai akwai riba ciki. Yauwa Muhammad, kuma tambayanka na uku kace istikhara yaya ne hukunci istikhara? Gaskiya cikin Qur'ani ya zo, cikin sunna ya zo, mubaha ne, an halatta a yi shi. Ba yanda ake nihi haka ba ne. Mutum sai ya yi raka'a guda biyu, ya karanta ƙul huwal kafirun da ƙul a'uzu da ƙul huwallahu da ƙul a'uzu birabbin nas da falaki da waɗansu abubuwa, sai ka nemi daga wajen Allah abubuwan da kake so ya zamanto ba a cikin wajib ba ko abin da aka hana, a cikin mubah, abin da aka halatta ne wanda jaizi ne, akan shi ne za ka nema, mustahabbi ne dan kai. Amma ba irin wannan mutane ba na yanzu da suke ca istihara dole ne, in ka je ka ga wani malami, malam bokakin nan, sai su ce za su gani maka wani abu, abin da za su gani. Shi wancan istihara na kirkin in ka yi shi akwai addu'an shi da annabi, kuma abubuwa ne wanda za su bayyana maka da zuciya, ko a mafarki ma kana yi maka gani abin yana da kyau ko bai da. Kamar wajen aure ne yawanci ake yi. In ya zamanto aka maka istihara, aka maka addu'an nan, sai ka ga auren bai da kyau, Allah sai ka gani ya kore, ko macen ta kiya ko namijin ya kiya. Ka gani wannan kenan addu'an ne ya sa. Ko ana iya gani ma a mafalki in wannan abin alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Akan istihara insha Allah za mu yi bayani kamila akan shi, za mu sa shi cikin majmu'an nan, group kin nan insha Allah. Kuma akwai malam Bura ya ce mutum yana tafiya cikin mota ko cikin jirgi, in tayammum babu ruwa yana tayammumi, da me zai yi tayammumi in babu ƙasa gurin ko babu dutse? Kujeran da ka zamna sai ka buga buga da hannu yanda ake tayammumi sai ka yi shi, babu matsalan komi, haka ake yi. Kuma akwai Alhaji Biya Maradi ya yi tambaya, ya ce mutum yana addu'o'in shi guda 450 da salatu nabi ne yake buɗewa kuma salatun nabi yake rihewa, aka tada sallan asuba ya samu 350, 100 ya saura, ko ya samu 300 ne, 150 ya saura kenan. In ya ƙare sallah, yana iya cika, kuma in ya ƙare sai ya yi ɗari shida salatun nabi kin, baya komi. Kuma ya yi tambaya ya ce miye bambancin tsakanin rabbana wa lakal hamdu da Allahumma rabbana wa lakal hamdu? To duka ɗaya ne, amma duk da haka al'aksariya yawanci wanda ake faɗi rabbana wa lakal hamdu kin ne ake faɗi. Kenan kaɗan a nan faɗin rabbana wa lakal hamdu kin ya hi dacewa. Kuma akwai wanda ta yi tambaya, Aishatu Muhammadu Mustapha a Barbarci, kuma zan ba da shi a Hausa, daga baya kuma zan ba da a Barbarci. Ta ce menene mace in za ta yi sallah tana iya ta daga muryanta? Ƙwarai ko, muryanta tana daga, amma kaɗan kaɗan za ta daga tana fidda, ba yiwuwa a ce sallan magriba, sallan asuba da sallan isha'i mace in tana yin sallah ba ta fidda muryanta. A tana fidda, ba kamar namiji ba, amma tana fidda, dole a ji muryanta kaɗan kaɗan. Mutane da yawa suna cewa mata kar su bayyana karatunsu, a bayyana za su yi. Korom din mariyan abu nan jiji kana Kanuri ne gulzigi. Tabbat sala nin kamu sala tsiriya ko wanzu tsutuli tsuro sala ko tutuli yedin. Amma ko da tsutuli gana gana ni tsutuli kaman kon waye ni hangallan ko wanzu da fanji. Amma adi mana ni kamar zaman sammi kam ko tsutuli ba su ni de sul dole ko wanzu tsutuli iri kon wa tsutuli de yero. To, wassalam.